Sannan kuma muka ɗauko wasu cututtuka waɗanda ba su alaƙa da haka, amma suna da alaƙa wajen wahalar shan magani. Shine kamar ciwo na prostate enlargement, wanda har ga Allah asibiti wahala ake sha, sai dai a yi wa mutum aiki, kamar irin su prostate cancer. Da waɗannan cututtuka ne waɗanda malaman addini da malamai na tajriba sun yi bincike kuma an samu magani a kai. Kamar matsala na ciwon sanyi na UTI, wanda ake ce masa urinary tract infection, wanda jiya mun takaita ba mu yi magana a kansa ba. Shi wannan UTI ciwo ne wanda aka fi samunsa mafi galiba a wurare na hammam, wurare na ƙazanta kamar banɗaki. Na farko, yana sa ɗa namiji ya dinga fitsari nau'i biyu. Wani lokaci za ga mutum yana fitsari kamar da jini, wani lokaci kuma za ka ga mutum na fitsari, fitsarinsa ya canza kala. Ba san yadda zan kwatanta muku ba, ba za a ce masa ja ba, amma za a ce ruwan ɗorawa. Kun san ɗorawa? Yaya kalar ruwan ɗorawa yake? To haka za ka ga fitsarin yayi. Wani lokaci kuma fitsarin za ka ga yana zarni, mana yana ba da wari. Sannan wani lokaci kuma za ka samu ɗa namiji maransa yana ciwo kamar mace maranta na ciwo. Sannan yana sa namiji yawan fitsari akai-akai, kuma yana sa mutum ya ji maransa ya yi nauyi, kuma yana sa zafin jiki, yana sa in yana da mace ji bai da sha'awa, yana sa kuma saurin kawowa. Ɓangaren saurin kawowa, kamar yadda jiya muka yi bayani a karatunmu na jiya, akwai bambanci kuma yau. Ba lallai ne ciwo yana sa namiji ya saurin biyan buƙata a wajen mace ba. Na farko, duk namijin da ya zo ga iyalinsa a wannan daren da zai zo ya zo cikin ɓacin rai, wallahi ba zai iya biyan buƙata ba. Domin duk lokacin da shedan ya zo dab da magariba, lokacin da za a kwanta, ta ɓata ma rai ko ka ɓata mata rai, to an ɓata wannan shirin. Sannan na biyu, in ka bar kasuwa da fushi da ɓacin rai, ka riƙe abin a zuciyarka, ba za ka yi biyan buƙata ba. Sannan na uku, in kuma matan tana da wani ɗabi'a da ɗabi'ar ya sa a zuciyarka ka je ka ƙita, ba za ka taɓa sha'awanta ba. Domin duk lokacin da kake tare da mace, in ya kasance tana da baƙin hali na rashin mutunci, ko tana da baƙin hali na ɗora maka abin da baka da hali, kuma in baka yi ba ta yi fushi da kai, wannan yana sa namiji ya tsani mace, kuma yana sa mace ta fita a ran na ɗa namiji. Saboda haka ɗaukewar sha'awa, saurin biyan buƙata ba sai lallai na ciwo ba. Idan namijin mace dama can ba santa yake yi ba, aka yi auren, haka zai iya faruwa. In kuma ta fito da wani ɗabi'a ta fita a cikin ransa, wannan ɓacin rai ma yana haifar da shi. To shi wancan na UTI, me ya kamata magidanci ya yi amfani da shi? Cikin littafin babban malami Abu Marwan al-Andalusi ya ce magani mafi girma da ya kamata a yi amfani da shi magunguna guda shida. Wannan magani yana da matuƙar muhimmanci, kuma magunguna ne waɗanda suke cikin itatuwan da muke amfani da su. Na farko, ana buƙatar mutum ya samo wani abu da ake ce masa kurkum. Kurkum a turanci suna ce masa turmeric. Wannan ana so mutum ya samo guda shida, sai ya kankare shi. Na biyu kuma sai mutum ya samo zanjabil, shine ɗanyen citta, guda ɗaya ya isa. Na uku sai mutum ya samo athum, tafannuwa, shi ma ka ce dunkule guda ɗaya ya isa. Na huɗu aka ce sai mutum ya tafasa su, bayan ya tafasa sai kawo zuma sai ya sa. Lokacin da zai sashi sai ya matsa lemon tsami guda ɗaya ya sha. To a wannan lokacin da mutum ya haɗa wannan, suka ce duk wani abin da yake maransa, in ma fitsarin yana yinsa da jini, to fitsarin zai ƙaru kuma ciwon zai ɗauke kuma zai samu lafiya. So sai dai kaman Sheikh Muhammad Abduhu ya tattauna matsala dangane da abin da ya shafi da'aful jinsi, ɗaukewar sha'awar ɗa namiji, wanda ya haifar masa da ƙanƙancewan al'aura, ya haifar masa da kuma zafi na fitsari ko zafi lokacin da ya biya buƙata. Ya ce idan namiji yana samun ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewan al'aura, zai amfani da abubuwa guda huɗu na tsawon sati 3. Sannan zai amfani da magani guda biyu na tsawon sati 1. Akwai wani abu ana ce masa kuzbara, don masu magani suna da shi, a ji a tambayi Alhaji Jibrin.
Alhaji Jibrin ya kawo mana kuzbara. Kuzbara bai da wani suna sai kuzbara na san shi. Domin zan muku tambaya, yanzu balaraban Saudiya ya san sunan doya? Wa ya san doya? Ha? Me dalili? Saboda a nan muke noma ta, amma in ta tsallaka ta can ba a san sunanta ba. Saboda haka in balarabe zai kira doya, sai dai kira ta da sunan da muka sanya mata. Haka ne? Haka dai ko ba haka bane? Yanzu misali zan kira Malam Rabiu a can wata ƙasa, da wani suna zan kira shi? Da sunan da kuke kiransa. Amma Rabiu me ya kamata in kira shi? Ha? Rabiu Mina. Ya tattara to ya bar garin. An fahimta? Saboda haka duk abin da baku da shi dole sai dai a ari sunan a kira shi in ana so a gane. Wannan kuzbara ana so mutum ya sami kuzbara. Wannan magani yana da matukar muhimmanci. Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce da shi da Sheikh Muhammad Abduhu suka ce babu wani wanda ya amfani da maganin face ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Idan ka samu kuzbara gari, sai ka samu kaman cokali guda na kuzbara, sai ka samu ɗanyen kwai, sai a kaɗa garin kuzbara da ɗanyen kwai, sai a samu man zaitun. Man zaitun asliyan ake so a samu, domin wani lokaci akan samu man zaitun goya. Don aka samu man zaitun asliyan, sai a soya kwan da kuzbara. In aka soya kwai da kuzbara, to ana so awa ɗaya kafin mutum ya kwanta sai ɗauki wannan kuzbara da kwan sai ya ci. Idan ya ci, sai aka ce to shi kuma menene zai amfani da shi na kankancewan al'aurarsa? Domin shi abin da ya ce, idan aka soya ɗanyen kwai da kuzbara aka ci, sai kuma a samo zait lauz. Idan aka samu zait jirjir, afwan, ba zait lauz ba, zait jirjir. Idan aka samu zait jirjir, ana so mutum zai shafa a jikinsa na tsawon minti 5 sai kwanta. Wannan kuzbara da ya ci shi zai yi maganin wannan cutan ɗaukewar sha'awa da kankancewa. Shi kuma man kuzbara da zai shafa shi ne zai taimaka masa, domin jijiyoyin ne suka samu matsala. An gane ko? Zaitu ba zaitu jirjir. Zaitu jirjir shi yana taimakawa ne ma jijiyoyin da suka samu matsala.